سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Ubangiji ya ce sa'asrifu da sannu zan juyar da an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi zan juyar da ayoyi na in hana mutanen da suke da girman kai ganin abun mamakin ayoyin balle su yi imani da su. Wai yarau kullu ayatin la yu'minu biha, ko da sun ga kowace irin ayan da ya kamata su ganta su ji tsoron Allah su yi bi, ba za su yadda ba. Wani yarau sabila rushdi, idan an nuna musu hanya ta shiriya, la yattakhidhu sabila, ba za su mai da ita hanyar su ba. Wani yarau sabila ghayyi yattakhidhu sabila, amma in sun ga hanyar bata sai su ce yauwa wannan ita ce hanyar su wanda za su bi. Me yasa aka yi haka? Zalika abin da yasa aka yi haka, bayan domin su kazzabu bi ayatina, mun nuna musu ayoyinmu da farko sun ƙaryata su, wa kanu sun zama ghafilina marafkana an haga barin ganin mamakin ayoyin.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Waɗannan wani suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙaryata wa in an mutu za a tashi, sun ƙaryata. Habirat amalu, ayyukansu masu kyau duka sun lalace, ba za su kawo lada ba, sun lalace. Hal zauna da me za a saka musu illa ma kanu ya malu na sabon suka zama suna aikatawa na ɓata ɗin.
واتخذ قوم موسى من بعدهم من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
واتخذ قوم موسى من بعده عجلا جسدا له خوار.
من حليهم.
من حليهم عجلا جسدا له خوار ولم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. A jama'an Annabi Musa, bani Isra'ila kenan, wattakaza sun riƙe min ba'dihi, bayan tafiyansa na ganawa da Allah da karɓo ayoyi a Taura, sai suka riƙe ijilan jasadan, wato ɗan maraƙi mai jiki, ilahan suka mai da shi shi ne Allah su. An taɓa yin Ittakhazuhu kanu zalimina, sun mai da shi Allah su, amma ku sun cuci Allah, sun cuci kansu, tunda suka bar Allah na gaskiya suka kama dan maraki, suka mai da shi wa shi ne Allah su, abin bautar su.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا لنكونن من الخاسرين.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Haka ne sai suka abin ya lalace a hannu, ya lalace musu. A'a, waɗanda suke da Allah Ubangiji mai sama, mai ƙasa, mai kowa, mai kowa, wanda ya musu kirari kullum yana ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Suka lalace, suka zama yanzu dan maraki shine Allah su, mai jini, mai kayan ciki shine Allah su. Wannan ma su idan bi ra'au, sai suka ga annahu qad dallu, hakika sun bata, sun bar Allah, sun bi dan maraki. Qalu, sai suka haɗa kai suka ce la illam yarhamna rabbuna, abin da za mu koma wa Allah Ubangijinmu na gaskiya mu roƙe shi. La illam yarhamna, inda Allah bai mana gafara, bai ji tausayin mu, ya mai da mu wajensa ba, ya raba mu da dan maraƙin nan ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mu zunubin abin da muka yi na bautar dodo ba, lanakunanna min al-khasirin, amma za mu zama mun yi asara fiye da wannan.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
فلما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال
قال بئس ما خلفتموني.
قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Annabi Musa sai ya dawo, ya dawo sai ya tadda bakin ciki, mutanensa sun bar Allah, sun bi dan maraki. Sai ya ce haba Haruna, na mai da kai khalifa ta akan jama'anmu, ka bar jama'anmu su ɓace, ka san nan baka bani labari ba. In na ba ya ce in na je na baka labari sai ka ce ni na raba jama'a, ni na raba su. Falamma raja Musa ya daga mai ghadabana asifan, yana mai bakin ciki. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Allah wadai da abin da kuka yi, khalifancin da kuka mini mummunan khalifanci ne wanda kuka yi a bayana. Ba ku riƙe jama'a ku riko mai kyau ba, kun bar su bata sun bi dan maraki. Bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Ajiltum amra rabbikum, wai kun ga daɗewa lamarin Allah, kun yi gaggawan zuwansa bai yi ba ne shi yasa kuka yi haka. Wa alƙalar wa sai saboda fushi sai jefar da allunan ma da ya zo da su. Wa aka zabi rasi ya kai sai jefar da allunan da ya zo da su daga Allah, ya kama kan ɗan uwansa Haruna, ya jurruhu ilai, yana fusgo shi a gabansa, yana ce na ce ka zama khalifata a baya na, ka bar mutane mu suka bata, suka bar Allah, suka bi ɗan maraki, amma ko ka mummunan khalifanci. Ajiltum an rabbikum, kun gaggautar da al'amarin ubangijin ku ne kuka yi min haka. Wa alqal alwa, sai ya jefa da allunan attaura. Wa aka zabi rasi ya kama gashin kan ɗan uwansa yana ja, ya jurruhu, yana ja ilaihi, zuwa gare shi, yana mai gargaɗinsa, don mai kai mini haka? Barka ka zama khalifa ta a kan jama'an mu, kai musu jagora zuwa ga Allah, ka bar su ka bata suka bi dan maraki. Ajiltum amra rabbikum, kun yi gaggawan al'amarin ubangijin ku ne kamun ya zo. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, yana jan kan Can qala ibn umma, ya ce haba haba dan uwana, dan uwata, dan uwana, dan uwata. Ya faɗi sunan uwar ne don ya jawo tausayin dan uwan gare shi. Ya ibn umma, ya juru ila qala ibn umma innal qawma wa'annan bani isra'ila istad'afuni, sun raina ni ne, sun mai da ni raunannen mutum. Wa kadu yaqtuluna ni, aini ma kaɗan da sun kashe ni, ni din ma kaɗan da sun kashe ni. Wa kadu yaqtuluna ni wala tu'min bi da don Allah kai haƙuri, kar ka sa ni abin dariyan makiya, kai haƙuri, kar ka mai ni dariyan makiya, ka saki kaina. Wala tu'min bi da wala tajalni ma'al qawmi zalimina, kuma kai kar ka mai da cikin azzalumai wanda kamar yadda aka min in ka za ni abin dariyar makiya, ni ma ce zan rama in zalunci akan waɗannan. Ya da kin
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
قال رب اغفر لي وأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Saboda jan sunan uwa da ya yi yamna umma, ya dan uwata, ya dan uwata, inda sai ya jawo tausayin dan uwan, ya jawo tausayin, sai ya fuskanci Ubangiji yana ce rabbi gfirli wa li akhi, Allah kai min gafara abin da ne wa dan uwana Haruna, kai min gafararsa, wa li akhi, shi kuma dan uwana Haruna abin da ya shi ma kai masa gafara da ya bar yan uwan suka bi dan maraki. Wa adkhilna fi rahmatik, dukan mu gaba da ka shigar da mu cikin rahamarka, sallallahu alaihi wasallam. Wa anta arhamur rahim, duk majin tausayi ka fi jin tausayi, Allah ka ji tausayin mu ne dan uwana Haruna.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
إن الذين اتخذوا العجل ينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. Su waɗannan da suka kafirce, suka bauta wa ɗan maraƙi, suka mai da shi shine dodon su, shine Allahnsu, sai na ghadabun min rabbihim, da sannu fushi zai same su daga ubangijinsu. Haka kuma fushin ya same su daga ubangijinsu har abada. Kullum sai an la'anci Yahudawa, kullum sai an la'ance su saboda fushin Allah da ya sauka kansu. Sai na ghadabun min rabbihim, har yanzu, tun daga lokacin har yanzu, su Yahudawa ba su da gari wanda aka yadda garin su ne. Duk inda suka zauna sai ta jifa su, ku tashi ba garin ku ba, ku tashi ba garin ku ba, saboda tsinuwar Allah da saukan su da fushin Allah. Wa zillatun, za su gamu tasku fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya zai a ta jifa su, ku tashi ba garin ku ba ne, ku tashi ba garin ku ba ne. Wa kazalika najzil muftarin, haka dukkan ma wanda suke wa Allah ƙarya, Allah zai saukar musu da fushinsa da azabarsa a kansu.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
والذين عملوا السيئات من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Annabi Musa da ya roƙi Allah ya ji kansa, ya masa gafara da shi da uwansa Haruna, Allah ya karɓa, ya yi masa gafara. Su masu mai ne, annabawa ne na Allah. Innal ladina ittakhadhu ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim, waɗanda suka mai da ɗan maraƙin nan Allah, da sannu ghadabun, fushi, min rabbihim, fushi na Allah ubangijin, sayanaluhum, da sannu zai same su. Wa zillatun, da tasku, fil hayati dunya, a nan tun daga duniya. Wa kazalika najzil muftarin, haka kuma za mu saka dukkan wanda za su ke wa Allah ƙarya irin wannan ƙaryar. Don haka za mu musu saukan musu da fushi da azaba tun daga nan duniya. Wallazina amilu sayyi'ati, duk waɗanda suka aikata mummuna Yayin da fushin nan na Annabi Musa ya sauka, sakata an Musa daga fushi, ya yi shiru, ya koma cikin natsuwarsa. A ƙasar ruwa sai ya ɗauke allunan nan na Attaura. Wa fi nuskhatiha, a cikin Attaura akwai, a ƙasar ruwa ya ɗauke su. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun, akwai hudan shari'a, wa rahmatun da rahama, tausayin Allah, lillazina hum rabbihim yarhabun, ga dukkan mutane masu jin tsoron Allah.
ومن قوم موسى. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Annabi Musa sai ya zaɓi wasu mutane daga cikin mutanen Bani Isra'ila din, manyan su, masu hankalin su, su je su kawo hanzari, su je wajen ubangijin su su tuba akan abin da suka yi na bautan maraƙi, na bauta na barin Allah, kamar yadda suka roƙa, suka roƙi Annabi Musa da farko, ya Musa Allah na ilahan kama da hum aliha. Su je su tuba wa Allah abin da suka yi nan, su kai hanzari, Allah ya yafe musu. Baktara Musa, Annabi Musa sai ya zabi 70 rajulan, mutum 70 a cikin mutanen su. Falamma akhadhatuhum rajfatu, dama suna tare da fushin Allah, da suka je sai tsawa ta kama su duk gaba ɗaya, sai suka mutu. Falamma akhadhatuhum rajfatu qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, yau na gamu da abin kunya, na gamu da abin kunya, na zaɓi mutane 70 daga cikin manya don mu zo wurinka mu tuba mu kawo hanzari. Allah, sai ka kashe su a gabanka. Yanzu na koma ya zan ce wa mutane, na zaɓe su ne, na kawo su don a kashe su? Lamma ka sakata Musa qala akhadha alwaha fi nuskhatiha wa dawara min yabi. Wa ikhtara Musa 70 rajulan li miqatina. Falamma akhadha Musa qala rabbi law shi'ta ahlaktahu. Allah, da ka kashe su ne min qablu, kamun mu zo mu zaɓe su mu zo da su wajen ka, da tun daga lokacin ka kashe su, da ni din ma ka kashe ni gaba da ni da su, da kan ban samu irin wannan abin kunya ba. Amma yanzu kan na samu abin kunya, in koma cewa mutanen su, yaya zan ce musu na kawo su wajen Allah don Allah kashe su? Abu tuhulikuna bima fa'ala bima fa'ala sufaha minna. Allah ya kai yanzu Allah halakar da mu kai halakar da waɗannan mutane. A tuhulikuna, za ka halakar da mu bima fa'ala sufaha, saboda abin da miyaye wawaye mutane mu suka yi. Ba duka mu muka yi ba, ba duka muka bauta ɗan maraƙi ba, akwai wanda suka bauta wa ɗan maraƙi. Sai ka kashe su duka su gaba da har wanda ba su yi laifi ba. Ba tuhulikuna bima fa'ala sufaha minna, za ka halakar da mu saboda abin da wawaye mu suka aikata. In hiya illa fitnatuka, wannan jarraba ce taka. Tudillu biha man tasha'u, kana batar da mutane waɗanda ga dama batarwa, wata hadi man tasha, kana shiryar da wanda ga dama. Anta waliyuna, Allah, ba mu da kowa sai kai, kai ne majibincin al'amarin mu. Faghfir lana, ka yafe mu, kai mana gafara, warhamna, ka ji tausayin mu. Wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen mai gafara, mai gafartawa.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
واكتب لنا فيها، واكتب لنا في هذه الدنيا.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. Allah, muna roƙonka. واكتب لنا, ka rubuta mana, في هذه الدنيا, tun daga nan duniya ka rubuta mana hasanatan, abu mai kyau, وفي الآخرة, lahira ma. Shine ma'ana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Ka rubuta mana abu mai kyau tun daga nan duniya, a lahira ma ka rubuta mana abu mai kyau. Allah, mun tuba, ka yafe, ka yafe mana. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. Mu mun shiryu zuwa gare ka, ba mu da wani sai kai ya Allah, in ji Annabi Musa. قال عذابي أصيب به من أشاء. Ya ce wa Annabi Musa da bani Isra'ila, azabi, azabata, أصيب بها من أشاء. Zan sa azabar ta shafi wanda na ga damar ta shafa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, amma rahmata ta yalwaci komai da komai. Azaba ta kam zan sa ta shafi wanda na ga damar ta shafa, amma rahmata ta yalwaci komai da komai. Da Iblis ya ji haka, ya ce ta faɗo a yau shi ma za a yi masa gafara, tunda shi ma shay'un ne daga cikin ashiya. Allah ya ce rahmata ta yalwaci komai. Fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna. Allah ya amsa ya ce, eh, da na ce rahmata ta yalwaci komai din. Fa sa'aktubuha, da sannu zan rubuta ta, zan wajabta ta, lil ladzina yattaquna, wa waɗanda suka ji tsoron Allah. Tunda Iblis ba ji tsoron Allah, ba mu da shi kenan ban da shi. Wa yutuna zakata, da masu da zakka, wallazina hum bi ayatina, da waɗannan da suke yu'minuna bi ayatina, suke imani da ayoyin, za mu rubuta musu rahama su.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
الذين يتبعون الرسول، الذين waɗannan يتبعون الرسول, wanda tare da yahudancinsu suka tuba suka bar laifukan suka zo suka bi annabiyar lummiya, wannan annabi wanda tuntuni an riga an rubuta, baya rubutu baya karatu sai wahayi daga Allah. Allazina yattabi'una rasula, masu bin rasula manzo annabi Muhammadu kenan. Annabiyar ummiya wanda yake kamar yadda uwarsa ta haife shi haka zai girma, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sai dai wahayi daga Allah. Yajidunahu maktuban, wanda suke samun sa tuntuni maktuban na rubuce a wurinsu, fi Taurati wal Injila, cikin Taura da Injila, sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin littattafan nan guda biyu, sun gada sun yi imani da su. Ya'muruhum bil ma'ruf, shi annabi ne yana musu umarni da mai kyau. Wa yanhahum anil munkar, yana hana musu mummunan abu. Wa yuhillu lahum tayyibati, zai halatta musu abubuwa masu daɗi, masu lafiya, masu halacci. Wa yuhillu lahum tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, yana haramta musu miyagun abubuwa. Wa yuhillu lahum tayyibati ya'muru bil ma'ruf wa Annabi wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaru, suka taimake shi addininsa. Wata wa nurar da zai unzila ma, suka bi hasken da Allah ya saukar tare da shi, alqur'ani kenan. Wa har ma ne ba ta da lagala da kana in kuɗi da asarru wa nasaru wata wa nurar da zai ulaika, waɗannan hum su ne al-muflihuna, masu babban rabo, saboda sun gama dukkan sharadi, sun ji tsoron Allah, sannan kuma sun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun girmama shi, sun girmama, sun taimake shi cikin isar da addininsa. Sun yi saboda haka an zazzage Yahuda, Qur'ani an zazzage su, an zazzage su, an faɗi miyagun halin su. Sai Allah kuma ce laisu sawa'an, ba dukkan kuma Yahudi ake zagi ba. A min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, a cikin Ahlul kitabi akwai al'umma tsayayya, ba ta cikin halin Yahudawa din. Fa والذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضعهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك ولأنهم هم المفلحون, masu babban rabo wanda Allah yake yaban su. Ko ya zagi Yahudawa, to banda waɗannan da su sawa.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله الذي فآمنوا بالله ورسوله الذي يؤمن بالله فآمنوا بالله ورسوله الذي
الأمي الذي يؤمن بالله.
فآمنوا بالله ورسوله الذين
النبي الأمي.
النبي الأمي الذي أنزل معه
والنبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوا
آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله
وكلماته واتبعوه
وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينههم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم التي قال الذين آمنوا وعزروا ونصروا والنور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو الذين آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Allah ya ce da na ce rahama ta tashi ta yi komai da komai, komai na cikin rahama ta, har Iblis ma ya mazo ce shi ma da yau kan za a masa gafara. Na riga na rubuta na gaya muku waɗanda zai yi wa alladhina yaktubu. Har Yahudawa da suka bi, suka tuba suka bi Annabi, suna cikin wannan rahama. Fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'uhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim والذين آمنوا وعزروه ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل أولئك waɗannan هم المفلحون, masu babban rabo.
قل يا أيها الناس.
Ya ayyuhan nas, Cikin sura, lokacin da aka saukar da mu duniya, ba zan ce lokacin da aka koro mu ba, aka sauka ibiru ibiru, ku sauka ne, ku sauka. Lokacin da muke sama da annabi Adam da matan Hawwa, babanmu da kakarmu, ku sauka ne, ku sauka ne, ku sauka ne. Suna zaune wurin Allah, ba awo, ba abun miya, ba wahala, ba komai. Yanzu an saukar da mu duniya, duka lomar da za mu ɗauka masa a baki mu sai mun yi wahala za mu samu lomar a zaman duniya. Ku sauka, ku sauka. Da aka saukar da mu, aka koya mana sana'o'i na cin abinci, muka yi bakin ciki a rabuwa da aljanna. Allah ce kar ku yi bakin ciki, na kore ku ko na saukar da ku nan, kar ku yi bakin ciki, zan sake tura manzanni daga cikin ku wanda za su nuna muku hanyar dawowa aljanna, sai dai ku ji. Zan tura muku annabawa ɗaya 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 da za su nuna muku hanyar dawowa aljanna, sai dai ku ji. To shi kenan sai aka ce daga nan sai aka ba mu albishir za a ba mu annabawa wanda za su mana jagora a cikin dukkan shekara da shekarun da suka wuce, annabawa za su nuna mana hanyar dawowa aljanna din. Aka fara da annabi Nuhu, domin shi ne farkon annabi mursali mai wa'azi wanda ya gwagwarmaya da kafirai. Daga darasar Nuhu ila qaumihi, hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, mai shiryarwa, mai nuna musu hanyar dawowa shiga aljanna din. To aka yi kisa annabi Nuhu aka gama, sai aka yi kisa annabi Hudu aka gama, aka yi kisa Annabi Salihu aka gama, aka wadi Annabi Ludu aka gama, aka yi kisa Annabi Shu'aibu aka gama. To da aka gama aka faɗi kisa Annabi Musa da Haruna da gwagwarmaya da Fir'auna aka gama. To shi kenan da aka gama dukkan manzanni ɗaya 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 ɗaya, amma kowane annabi ba sai Allah ce daga darasar wane ila qaumihi, mun aiki annabi wane zuwa ga mutanensa. Da annaba suka kare, an zo kan annabi shugabansu annabi Muhammadu, sai aka ce masa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an. Ba na ga ya muku ko waɗannan jama'a zan aiko musu manzo da zai nuna musu hanyar dawowa aljanna ba. Yanzu na aiko annabin annabawa, annabin kowa da kowa. Kai abin da za ka gaya wa duniya ya Rasulullahi, inni rasulullahi alaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Inni rasulullahi alaikum jami'an allazi lahu mulku samawati. Kar ku manta da an ce Allah, to kuma Allah da yayi sama, yayi ƙasa, yayi komai, yayi kowa, yayi kowa, to shine Allah da ake gaya muku. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah nan da wanda yake mallakar sama da ƙasa, mulkin sama da ƙasa duk nasa ne. La ilaha illa huwa, babu wani Allah mamallaki banda shi wannan Allah guda ɗaya. Yuhyi wa yumiitu, shine mai rayawa, shine mai kashewa. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, ku bi annabi Muhammadu dukkan duniya gaba ɗaya. Fa aminu billahi wa rasulihi nabi, da manzansa annabi lummi, annabin nan wanda baya rubutu baya karatu. Allazi yu'minu billahi wa shi ba shine farko wanda ya imani da Allah wa kalimatihi, da kalmomin Allah, wattabi'uhu bihi la'allakum tahtadun. Kowane bi a cikin alqur'ani in ka bi shi za ka je ka bata, sai dai in ka bi annabi ne za ka shirya. Amma annabi Muhammadu bin sa shirya ne, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi annabi Muhammadu don ku shirya, amma duk abin da ka bi ba annabi Muhammadu ba, bata za ka yi. Wattabi'uhu, ku bi annabi Muhammadu, la'allakum tahtadun, in ku kai haka lalle za ku shiryu.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa min qaumi Musa, a cikin jama'an annabi Musa ya ummatu yahduna bil haqqi, akwai jama'a su masu shiryar da mutane zuwa gaskiya, yahduna bil haqqi, suna shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ya'diluna, Suna kawar da mutane abun da ba Allah ba. Yahduna bil haqqi, suna shiryar da mutane zuwa ga Allah, wa bihi ya'diluna, suna kawar da mutane ga wurin bin wani abu ba Allah ba.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه ربه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
وقطعناهم
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. A cikin jama'a Annabi Musa din akwai masu yadda mutane zuwa ga Allah, masu kauda mutane ga barin abin da ba Allah ba. Wa gaɗana su muka rarraba su kashi kashi filar da umaman, muka bar da su jama'a jama'a, saboda faɗan da suka da Allah, sai Allah ya rarraba su, ya daidaita su a duniya. Yahudawa kowace ƙasa akwai Yahudu, amma su gaba da duniya ba su da gari. Wa gaɗana mu da umama.
قطعناهم 12 أسباطا.
Wa gaɗana mu suka rarraba su 12 asbaran.